Danna subscribing sannan kuma ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. AMD TV Hausa, farin cikin al'umma.
An hango hotunan mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima da na Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da na Sule Lamido da kuma na Malam Ibrahim Shekarau a wajen jana'izar tsohon kakakin Majalisar Wakilai ta ƙasa, Marigayi Honorable Ghali Umar Na'Abba, wanda ya rasu a safiyar yau Laraba. An dai yi wa tsohon shugaban majalisar jana'iza kamar yadda addinin Musulunci ya tanadar. Abin mamaki, a wajen jana'izar sai aka hango Kashim Shettima, mataimakin shugaban ƙasa mai ci yanzu na Najeriya, wato Bola Ahmed Tinubu, da kuma shi kansa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, tsohon sanatan jihar Kano kuma sabon shugaban jam'iyyar NNPP ta ƙasa kuma mai gwamna a Kano, wato Injiniya Abba Kabir Yusuf. Hakikanin gaskiya, hango tsohon Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma Kashim Shettima a wajen jana'izar ya yi matuƙar bawa mutane mamaki ta yanayin yadda aka hango irin gaisuwar da shi kansa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwason suka yi da shi kansa Kashim Shettima, yayin da waɗansu mutanen suke ikirari haɗe da raɗe-raɗin cewa ai tsakanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da shi kuma kanshi Kashim Shettiman ba a ga maciji. Sai dai kuma an ce mutuwa fa bata bar kowa ba, ko da menene abin da yake faruwa a siyasance ne, tunda ɓangaren gidan mutuwa aka zo, lalle babu shakka ai musabiha. Sai dai waɗansu mutanen sun fara fito da maganganu irin inda aka saba yi a bayan fage da cewa 'yan siyasan nan suna sane, rena mana hankali kawai ba suke yi, ba wani abu ba. Sakamakon irin gaisuwar da Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da Kashim Shettima suka yi, kai ka tabbatar akwai shakuwa da kuma amana mai tsanani. Haka zalika akwai ƙauna a cikin wannan gaisuwa. Da ba don akwai ƙauna ba, ko da menene, ko da mutuwan ce aka yi, to lallai babu shakka za a ga irin gaisuwar da za su yi ba za su yi kamar haka ba. Duba da duk wanda yake ciki da kai fa yana ciki da kai, babu abin da zai sanja wannan rahin alakantuwa da zuciyoyin naku suke yi. Sai dai kuma a daidai wannan lokacin an ƙara hango ta wani ɓangaren Sule Lamido da shi kuma kansa Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso, wanda a nan ma ɓangaren ake cewa akwai turka-turka mai ƙarfi. Haka zalika akwai babbar wata hatsaniya a tsakanin su soma. Sai dai kuma hakan ya yi matuƙar bawa mutane mamaki, duba da yanayin yadda aka hango Rabi'u Musa Kwankwason da kuma Sule Lamiɗon sun yi wata irin gaisawa irin ta shakuwa kamar yadda suka yi da Kashim Shettima. Wayannan abubuwa guda biyu sun bar baya ne bayan da suka haɗu a wajen jana'izar tsohon kakakin majalisar Gali Umar Na'Abba. Hakan ya yi matuƙar bawa mutane mamaki ta yadda mutanen suke fitowa da irin albarkatan bakin su suna tofawa. Mutuwa dai, in aka ce an yi mutuwa, kowa imani yakan zo mai, ko da a ce bai taɓa sanin inda ake imani ba. Don haka za mu iya cewa ko da akwai wani abu tsakanin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da kuma waɗannan bayan Allah, to fa lalle babu shakka wannan lokaci ne wanda za a duba irin mutuwar da aka yi. Dole wannan zai sa su kansu su ga cewa ya kamata a ce sun misabiha, saboda ita mutuwa bata san lokacin da za ta ɗauke ka ba, kuma kai ma baka san lokacin da za ta ɗauke ka ba. Ita kanta yar aike ce, a lokacin da ta tashi ɗaukar ka lokacin ake aiko ta, bata san za ta ɗauke ka ba ita ma sai lokacin da ta zo ɗaukar taka, ballantana kai da za a ɗauka. Mu dai fatan mu Allah ya sa mu cika da kyau da imani, Allah kuma ka tahi mu da imani. Maganganu da 'yan ba na iya waɗanda suke 'yan kafafen sada zumunta suke 'yan social media, hakikanin gaskiya idan aka ce mutuwa ta gindaya akan sanin irin abin da za a faɗa, saboda kai ma dole ne wata ran zaka rasu. Dan a hango Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso da shi kuma kansa Kashim Shettima a wajen jana'iza sun runguma junansu, sun yi irin wata gaisuwa wacce take nuna akwai shakuwa tare da alaƙa mai ƙarfi. Farin ciki ya kamata a yi, ba wai a fito ana faɗan waɗansu maganganu da suke sun daɗe a zuciya baki yake fitar da su ba. Duba da cewa shugabanninmu ne, in suka zama na kirki mu suka zama wa, in suka zama na banza mu suka zama wa. In suka yi hakan, lalle hakan zai daɗaɗa mana rai. Idan aka ce an samu rabuwar kai a tsakaninsu, kaga mu ma hakan ba abin farin cikin mu ba ne. Za a iya yin wasu abubuwa waɗanda suke ba na daidai ba a tsakaninsu. Haka zalika ba daidai ɗin shugaba ba takan shafa al'umma miliyan 1 wanda su ma za su ga ba daidai ɗin ba. Masauraran mu na yau da kullum, ku ci gaba da yi mana comment da liking domin kasancewa a tare da ku zuwa nan gaba. Allah ya sa mu dace, Allah ya ji kan wanda ya rasu.